Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Sunana Amir Abdullahi Kima daga Kwankwasiya Reporters TV. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shi ne da muka saba tattauna akan al'amuran da suka shafi siyasar ƙasar nan, musamman ma abin da ya shafi Kwankwasiya. Yau shirin namu ya samu bakuntar babban jagora a cikin tafiyar a siyasar Najeriya, wanda tsohon sanata ne. Duk da dai za ku ji daga bakinsa, an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. A ranka ya daɗe, masu kallo za su so su ji a ɗan takaitaccen tarihinka da irin gwagwarmayar da aka sha da kuma mukaman da ka riƙe.
Masha Allah. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. To, sunana Sanata Rufa'i Hanga. Kuma an haife ni a Kano, a Sitima Yola da ke birni Kano. Kuma na yi karatun primary a masallaci da Makama Primary Schools. Na yi karatun secondary a Gwale Government Secondary School, Day Secondary School Gwale. Na je Kaduna Polytechnic, na yi diploma accountancy. Na je Ingila, na yi digiri na a accountancy, na yi digirgir a accountancy da management. Ta na dawo, in between wannan na ɗan yi ayyuka haka. Na dawo na fara aiki kuma na enrolling professional accounting, ACCA kenan. Daga baya ne qualifying as a certified national accountant. Yanzu ni fellow ne na Nigeria National Accountants, na zama fellow. Sannan kuma ni fellow ne na Institute of Management Consultants. Sannan na yi aikin wannan karatu kenan da ne na yi courses in between. Na je courses kuma har yanzu ina zuwa courses. Ko bara ma na je course a Ingila akan risk management. Duk da shekaru, ina ganin tun da har yanzu muna dan ba da gudunmawa a kan harkar tafi da ayyuka, don haka na ga muhimmancin riƙa dan ƙara zuwa muna ƙaro karatu. Na je na yi course akan risk management a Institute of Management, a risk management a UK, London. To, akwai courses dama na yi na accountancy, na management da sauransu. Duk na da certificate ɗina. To, kuma na yi aiki kamar da na ce ban faɗa aiki ba. Na yi aiki tun daga na gama secondary school na fara aiki. Na yi aiki a Ministry of Agriculture ta Kano a matsayin produce inspector, wato mu ne cukuman na gyaɗa na lokacin da gyaɗan nan. Na yi cukuman na gyaɗa. Daga nan na tafi makaranta. Bayan na dawo kuma na zo na ci gaba da aiki a gwamnati. Mu muka buɗe Kano State Polytechnic, wanda take Institute for Education yanzu, da ake da management da technology. To, ina nan aka kai na Audu Bako School of Agriculture. Muka buɗe Audu Bako School of Agriculture ne da Audu Dawakin Tofa, Allah ji kansa, wanda daga baya zama gwamnan Kano. Daga nan na zo na yi aiki briefly a NTA. Daga nan na Audu Bako School of Agriculture na tafi Ingila. Shine inda na tafi Ingila bayan tun lokacin da fara siyasa muka kafa gwamnatin PRP a Kano. Lokacin ba hana ma'aikata yin siyasa ba. Ni dan PRP ne. Mu aka kaddamar da PRP da mu a 1978 da Ƙofar Mata. Daga nan mu ne samarinta muka yi ta yi. Lokacin na gama diploma ɗina, na da 'yan motata, dan 76 na gama diploma, 78 aka kaddamar da PRP. To, ina da 'yan motata lokacin ina ma'aikaci. Da aka duk inda aka je kamfen da mu aka je. Aka zo muka kafa gwamnatin 79. Ana raba appointment, yan samari suna rububin PASA da sauransu. Rimi ce mu me nake so, na ce ni a ban scholarship mun karo karatu. Dalilin tafiya ta Ingila kenan. Je Ingila na karo karatun, na dawo. To, da na dawo sai aka kai ni Triumph Publishing Company, gidan jaridar Triumph. To, ina nan, ina nan ina aiki har na zama chief accountant, na principal accountant, na zama chief accountant. To, sai aka fara, sojoji suka fara barin a siyasa, ya kai da halin kaɗin nan. To, tun da an na PRP kuma na ci amfanin ta har na je London ne karatu, sai na fito takara ta kai da halinka a Kano Municipal.
Lokacin ƙaramar hukumar nan takwas ta tsakiyar birni ita ce Kano Municipal, ƙaramar hukuma ɗaya ce. Muka buga mu 12 ina jin takara tun da kai da hankalinka ne. Kuma muka yi gumurzu, muka sai da kanmu, aka wane ne, muka zo muka yi takarar. A lokacin siyasa kowane tana da gida. Akwai 'yan santsi, akwai 'yan taɓo, akwai 'yan NPN, haka dai. To ni sai na ƙi yarda in fito a kowane gida, sai na fito a kan saurayi na mu sababbi fil wanka ko fes, ba za mu ba ruwanmu da santsi, ba ruwanmu da taɓo, ba ruwanmu da NPN, muna son a haɗa kai kowa ya zama ɗaya, a kawar da wannan bambance-bambance. To a ƙarƙashin wannan na fito, kuma ni ne saurayi na kowa yarantaka a lokacin. Kamar da kuka sani, tun zamanin Annabi ma ya faɗa cewa zamani kowane lokaci samari ba abin da zai yiwu sai da samari. Addinin Musulunci ma da samari aka jaddada shi. Saboda haka kuma zamani ya zo kamar wanda ya zo na yanzu ɗin nan, da ilimi da dukiya da mulki da komai sai ya kuma hannun samari. Saboda haka lokacin ni da yake ni ne yaro mafi ƙanƙancin shekaru, samari abokaina suka yi ca suka bi bayana, ni na ci zaɓe. Amma kuma saboda ba mu da goyon bayan shugabanni, sai aka bar da ni na biyu, aka ƙwace zaɓen, sai aka ba wanda waɗansu jigonin siyasa suka tsayar. To gaskiya ne, haka ne. Kuma daga baya na tabbatar da wannan, saboda ɗaya daga cikin iyayen da suka ƙwace zaɓen suka ɓata da wanda suka ba chairman ɗin, wataran ya ci mutuncinsa, sai ya zo ina zaune muna wani meeting na siyasa, ya ce, "Kaga yaron nan shi ya ci zaɓe muka ƙwace muka ba wani. Yau wanan nan shi sai ja mutane ake jefa na a gidana." Daga nan ta ƙara tabbata ɗin da na ce na ci na cin a cikin mu 12n. To kun ji wannan sai ɗan tarihi na aiki na lokacin da fara siyasar ta kenan. Daga lokacin kuma daga mata zarce nake ta yin siyasa har na zo duk wata ƙungiyar siyasa da aka mun kakkafa mu ma da mu aka yi. Akwai wata ƙungiyar siyasa da muka kafa mu samari, muka sa wata rundunar talakawa lokacin Babangida, lokacin da aka faro kafin ma a yi NRC da SDP. Aka ƙungiyoyi aka ba da dama a kafa su, muka kafa wata rundunar talakawa. To wannan rundunar talakawan ta yi amo. Duk da mu yara ne, ba mu da kuɗi, ba mu da ba ɗaurin gindin kowa. Gajigajigan siyasa masu ɗaurin gindi, masu kuɗi irin su Aminu Wali a Kano lokacin, wanda ake ganin su ne 'yan NPN, su suka ci suka sha suka tada kai da su waye su waye dai duk sauransu suka zo suka yi jam'iyyu. Amma da muka zo aka zo ana analysis ɗin jam'iyyun a Najeriya, ta mu ce ta zo ta bakwai a lokacin. To kuma daga su ne, saboda abun ya inda rudu, sai aka rushe jam'iyyun ma gaba ɗaya, sai Babangida ya ƙwaya biyu, SDP, NRC. To shine mu kuma tunda muna progressives, sai muka decide mu joining SDP a lokacin. Wayansu daga cikinmu kuma suka je suka joining NRC. To haka dai aka taho tafiyar daga SDP muka zama mu ne jigajigan yaƙin zaɓenta a Kano. Shehu Musa Yar'adua ya zo yana son shiga siyasa, mu karɓe shi. Mu karɓi Shehu Yar'adua a siyasa, mu karɓi Atiku Abubakar a siyasa a Kano. Ɓangaren mutanenmu a lokacin mu karɓe su. Kuma na zo ina ɗaya daga cikin daraktocin Shehu Musa Yar'adua na yaƙin zaɓe a Kano da Jigawa, lokacin Kano tana ɗaya. To muka ta gwagwarmayar wannan, Allah ya sa na zo muka tsaya zaɓe, muka je House of Reps a lokacin. To kuma dai tafiya ta tafi har muka kawo yanzu ake ta bugawa a siyasar. Bayan mun yi SDP, mun yi House of Reps ɗin, muka zo muka yi, aka zo APC, APP da PDP ɗin nan, ita ma muka yi dai har dai gashi nan dai har Allah ya sa na je Senate, na yi sanata. Kuma daga baya da abubuwan suka rikice suka zama abin da suka zama da rashin mutunci, muka ja jiki, na je na kafa jam'iyyar CPC. Ni na kafa jam'iyyar CPC da aljihuna da jinina da jikina. Duk Najeriya kullum ina faɗa, duk wanda zai zo ya ce su ne, ƙarya yake yi, ni ne. Don duk ba wanda ya imani da ita, ni ne na imani da abun, kuma ina na kashe kuɗi na Shi kansa Buhari, lokacin da muka yi bashi shawara a zo a bar jam'iyyar nan aka ba baya so. Da aka bashi labarin ma za a mu kafa jam'iyya, na bashi labarin sai ya sha kunu ya kau da kai, baya son magana. Kuma sai da ya kafa kwamitoci guda uku akan a duba dalilin da yasa za a bar ANPP, ko kuma dalilin da yasa za a zauna a cikinta, da kuma ya za a mu surviving either way. To ni yawa chairman na kwamitin a bar ANPP a kafa wata ko a shiga wata. Ni ne chairman na kwamitin da ya ba muka wannan aiki da 'yan kwamiti na a lokacin. Akwai Umar Dangote, akwai Buba Galadima, akwai Chief Jerry, akwai Dennis Aganya da sauran dai 'yan kwamiti wanda ni as chairman muka yi aikin. Sannan kwamitin a zauna a ANPP ya ba Sanata Mamman Dan Musa chairman, ya ba Dr. Bashir Kurfi sakatare da sauran members. Aka je aka yi wannan aikin, aka dawo aka zauna, ya kirawo mutanensa daga ko'ina a Najeriya, aka zauna aka ba da report. A lokacin mutanen da suka zo daga duk Najeriya aka tsinto ɗaya ɗaya biyu biyu. Na faɗi report ɗin kwamiti na lalle mu bar ANPP in dai muna son Buhari ya zama shugaban ƙasa, in dai muna da kwalamas ya zo ya gaskiya ɗin nan, ya gyaran Najeriya, ya abin da muke zaton zai yi, to lalle lalle sai mun bar ANPP mun kafa wata jam'iyya ko kuma mun shiga wata, mun ɗauta karama mun karkaɗe mata ƙura. Su kuma suka tashi suka ba da report ɗinsu akan cewa a'a, a zauna a ANPP za a iya rigima, za a iya karɓuwa. To akwai kwamiti kuma da aka yi na Faruku Adamu, shi kuma na either way in an zauna, tun da gwamnonin nan ba sa taimakawa tafiyar tasa, ya za mu ne raising kuɗin da za mu iya aiki da kanmu mu zauna a takarar? In za mu je mu kafa wata, ya za mu nemi kuɗin da za mu samu kuɗin da za mu iya tafi da ita mai abubuwa? To wannan su ne kwamiti uku. Aka tashi sai aka shaye ƙuri'a, mutane 90 bisa 100, kai 95 bisa 100 na wajen nan sai suka ba da shawarar cewa kwamitinmu suka yarda da shi. To amma saboda akwai 'yan su wanda suke kaɗa masa kai lokacin, su ne suke controlling ɗinsa, su ne suke jan masa. Da aka tashi aka ce to shi kenan, ka yanke hukunci dai, tun da duk gashi wannan sun yi, ba mu ta bakin su batun, sai a je a yi sallah, a yi breakfast, a dawo. A Nicon Hilton ne, Transcorp Abuja. Muka tashi aka je masu sallah suka yi, wanda ba sallah suka ɗan ciye-ciyen da aka kawo mana snacks da sauransu, aka dawo. Da aka dawo sai Buhari ya tashi ce to shi ya gode wannan aiki da kwamitoci suka yi, shi na nan a NPP ba zai bari ba. Bayan duk mun faɗi dalilan kuma kowa ya da 95 bisa 100 mutanen wajen sun ɗaga hannu kan ce lallai a bari, ba za mu iya zama a tafiyar nan ba. To akwai dalilan da ya sa muka faɗi, muka ba dalilan, don ba lokaci da zan ba ku wannan. Sai muka ni tashi a lokacin da to bayan ya mana godiya, ce to ranka mun gode, Allah saka da alheri, ni ina tare da kai duk inda zaka je, saboda har yanzu ina mafarkin in kai shugaban ƙasa Najeriya canja, amma ni ban zauna a NPP ba, ban zauna ba. Kuma ina so ka san cewa barin NPP ba barin ka ba ne, saboda wanda suka zaɓe ka a wannan zaɓe da ya wuce ba NPP ba ne kawai, yan PDP da yan sauran jam'iyyu da duk wanda suka yarda da kai da ra'ayinka da aƙidarka sun zaɓe ka kuma sun ma aiki. Don haka ni ba zan zauna a NPP ba, zan tafiya ta inda zan tafi, amma ina tare da kai. To da Allah ya gode, ya gode, to Allah a riƙe alƙawari, a ci gaba da zumunci. Na ce to shikenan. A lokacin ɗaya daga cikin wancan 'yan kwamitin ya tashi da zafin kai lokacin, ya ce eh, ai dan ka san ANPP sun kulle ma ƙofa ne, Malam Shekarau bai da kai a Kano. Na ce to ai haka ne ma, in haka ne ma ai hujja ce tun ce ban zauna ba, ya ina zaune an kulle ƙofa zan zauna? Aka ce a wannan abun zancen nan, abun zancen nan. Na ce ba zan zauna ba. Shine na tafi AC. Muna kuma na AC nan tun lokacin da zan zo Kano zan biya gidan Buhari, in zan koma zan biya gidan Buhari, mu gaisa a yi an tattauna. Ana nan, ana nan, kwamitin report ɗina yana nan yanzu ma ina da kwafi, ko da yake ba a nan gidan ba, na bashi Abuja. Wata ran Allah ya sa Kuna sha'awa, wani na sha'awa ya gani, ko chairman ko dokta, zan ba a karanta. Shikenan, ran nan ɗaya daga cikin abin da muka faɗa dalilanmu sai ya faru. Ana nan ana nan sai na biyu ya faru, na uku sai ya faru. Ba har sai da ganin writing on the wall, ya ganta ƙuru-ƙuru abin da muka faɗa, ba shi da future a wajen, wahalar banza zai a wajen, ba shi da kaza a wajen. Ranar na je irin zuwan da nake na al'ada, sai ce mun, "Distinguished senator." Na ce, "Ranka da." Ya ce, "Ya maganar kafa jam'iyyar da kake ka yi wancan lokaci?" Na ce, "Ina nan ina bi." Ce, "To, Allah taimaka." Sai ce, "Kai, mutanen Kano, ku dai siyasa kamar aro kuke sha." Na ce, "Ranka da mai faru?" Ya ce, "Ai duk abin da ka faɗa mun a kwamitin nan naku, duk abin da ka tashi kai bayani, ɗaya da ɗaya na faruwa. Kaga sun yi kaza, mutanen nan an yi kaza, mutanen nan an yi kaza, mutanen nan an yi kaza." A to, ranka ya yau da gobe. Ya ce, "Albar sa'a." Na ce, "Amma aka yi na tafi na tafa shirin ɗin wannan. Akwai yayar Senate President na yanzu, Omo Gege, ita ce director registration, party registration and something da yaka a lokacin. Kullum na tare da ita, ina shiga ina fita ina wahala. Sai ta taɓa gaya mun cewa, "Sanata, an gana ce madam." Ta ce, "Wallahi na tausayin ka, kana wahala, kana kashe kuɗi, kana baka hutawa, ka nace akan registration ɗin nan." Ta ce, "Amma ɗan siyasa ba ku da mutunci, wata ran sai an ci mutuncin ka, an ce waye kai, an kore ka ma." Na ce, "Ai ba komai, ai ba dan kaina nake ba, al'umma nake wa." Na ce, "Wannan jam'iyyar da nake ciki wa ni na kafa ta, an kafa da ni, amma ba ni na kafa ta ba. Ita ANPP ɗin da mu aka kafa, amma ni na kafa ta ba." Sha kai wahala kake sha, komai kai ɗaya, komai kake. Na ce, "Ba komai." To za yi ce ba ku da haƙuri sai an ci mutuncin ka. Na ce, "Ba komai." To haka ne ko zai faru. Da tun samu certificate, ina samun certificate, ban tsaya ko ina wasu wajen Buhari. Na same shi a Kaduna, na ce, "Ranka ɗaya, an samu registration, an samu registration." Na ce, "An samu registration." Ce, "Alhamdulillah." Na ce, "Ga certificate." Na ɗauka na bashi, ya gani, ya karanta, ya karanta, ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Ka je ka kai wa wane." Na ce, "To." To wannan nan ni na san kalamansa akan Buharin, na san abubuwa tunda muna zama da su abokan tafiya. Ga yadda aka ɗauke shi, ga yadda ni kuma na sani. Da haka sai na je ne photocopy na colored photocopy, sai na kai mashi, sai na riƙe original. To haka aka tafi dai, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya dai, har abubuwan da suka faru suka faru. Yau ba a yi sati cikin azumin nan, wannan yar wannan Senate President ta goyi min waya, Mrs. Omo Gege, ta yi min waya, "Sanata, an gano." Ce, "Ah, madam, kina lafiya?" Ta ce, "A long time." Na ce, "Eh." Na ce, "Kamar kin san kwanan baya ma magana ki." Na ce, "Prophecy ɗinki ya faru." Ta dariya, ta ce, "Gaskiya ai na san ku." Ta ce, "Ai mu ma yanzu muna ta tattauna ka ne, yanzu nan zancen ka muke." Shi ne ce ma bari in taɓa ka, zancen ka muke, irin abubuwan da suka same ka da abubuwan da na taɓa gaya maka, yau kuma gashi na laluba, na laluba, na ji ba da kai, kuma na ji, na ji, na ji abubuwan da aka yi maka. To wannan shi ne a siyasance abin da nake faɗa muku wannan. Idan ka niyya kai abu, abin da nake faɗa duk irin waɗannan abubuwan, kun ga irin abun in na faɗa muku irin abun da wahalar da na sha, da kuɗi da na kashe, da gidaje da sayar, da Kaduna na sayar akan in yi CPC da kuma akan Buhari ya yi nasara, da abubuwan da na kashe, shi kansa ya sani. Akwai gidana da muna zuwa meeting hashi na ɗaga shi sai miliyan 197 a lokacin, bayan abubuwa sun mun kas na harkar business ɗina. Na lumtsuma a ciki, na so motoci guda 40 na zuba, na kakkama ofisoshin siyasa na yau waye. Sai shi kansa ya tambaye ni ta, "Wai ina kake samun kuɗi?" Aka nace, "Gidana na sayar." "Wanne gidan naka?" Na ce, "Na wanda muke meeting." Na ce, "Ya shiru, Allah ya taimaka." Na ce, "Amu." Amma duk da haka, duk da abubuwan nan, wataƙila wasu kwana labarin irin abin da aka yi min, abin da aka riƙa a Kano a rediyo ana faɗa, ba mu ko ba san ma wani can, wani can tantal batetan da bai san me aka yi ba, me ake ba. Shi su ne Buhari, su suke asa, su ne Buhari, su ne kaza, su ne kaza. Na taɓa magana ba na yi, kuma ban damu kaina ba. Don fi sabilillahi abubuwan da ya faru da ni, da abin da aka yi min, da abin da ya same ni akan harkar nan, Inda ba don tawakkali kuma da tsakanina da Allah nake ba, da yanzu ina nan zuwa nan da kuka zuwa kuka duba ni, ina nan bakina a gefe, hannuna a maƙalƙale.
To ranka ya daɗe.
So ina faɗa muku wannan ne, ina faɗa muku wannan ne saboda a matsayin ku na samari, in za ku yi abu, ku yi don Allah, ku yi don aƙida, don ra'ayi, don gobe, don ci gaba. Wanda na tabbata ku dakarun haka ne. Duk wani saurayi na yanzu kai ya zama kwaɗaye irin na da, kamar irin manya da tsofaffi da tijawa in su ko kuma tsofaffi dan ba da tijawa, duk dattijon zai zama kwaɗayayye, duk dattijon zai zama kwaɗayayye. Ya abin da Awolowo ya faɗa akan 'yan arewa cewa an ku ƙyale 'yan arewa 'yan tsaki ne, da matsa musu saba za su taho. Don haka shi baya damuwa ya to arewa sai abu ya zo dab, sai ya zo da tsaba ya watsa musu. In muka yi da muka yi wannan, to Allah wade, Allah ya sauke.
A mai girma sanata, ku da ya kasance kuna jikin shugaban ƙasa, duk da ku aka yi gwagwarmaya, me isa ba za ku ba shi shawarwari akan a gyara abin da kuke ganin ya sauɗa hanya ba?
To, a July 19, a 2019 na zauna da Buhari. A July 2019 mun zauna da shi, na ba shi shawarwari, na gaya masa wasu abubuwan da ake masa ƙarya ba haka ba ne, amma ba abin da ya canja. Saboda ni abin na fahimta, a July 2019 na zauna da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma na ba shi shawarwari. Ba fadanci na je ce ka bani appointment ba ko wani abu, ban taɓa zuwa na nema wannan ba. Na same shi na gaya masa, ranka ya daɗe, magana harkar samari da ake cewa ana taimaka musu ɗin nan, abubuwan ba sa zuwa hannunsu. Yallaɓai, magana harkar gona ɗin nan, abun yadda ake gaya maka bai kai haka ba, ya kamata a duba, ya kamata kaza, ya kamata kaza. Na gaya masa abubuwa, shawarwari da yawa, in daɗe da shi ya kuma ansa, amma ba abin da ya canja, ba abin da ya faru. To dalili shine shi da yawa za ka gaya masa abu ba zai yarda ba, da wani ya zo sai ya share abun wanda ya yarda da shi shikenan. Don haka abubuwa suke ta faruwa yanzu. Kuma yawanci fi sabilillahi ba a barin ma ya ji abubuwa, ba a barin ya san abubuwa, yana kulle a ɗaki. Ni abin da na yi imani ma da shi shine jaridan nan, tunda mutum ne mai karanta jarida, jaridan nan ma akwai irin wanda ake ba shi ya karanta. Yanzu kamar Trust, to akwai version nasa daban da ake buga masa, su wanda suke buga a kai masa. In ka da za ka je teburinsa ka ɗau Trust, ka fito waje ka ɗau ta waje ta gani, za ka ga abubuwa da yawa babu ci a tasa. Ba sa yarda ya san me ake ciki, shi kuma baya bincikawa. Kuma a cikin shawarar da na ba sai da na ga masa, ranka ya tunda baka samun damar bibiyar ayyuka da abubuwa da kake sawa a yi, da ake cewa za a yi, kuna ta approval na ba ayyuka, ya kamata ka ɗau ko special advisor ko minista na monitoring, project monitoring. Duk abin da aka zo executive council ta tabbatar da shi, ya kasance wannan department na monitoring ko minista na monitoring ko advisor na monitoring da staff ɗinsa. Abubuwa da yawa na ba shawarwari, amma na bar wajen ba abin da aka yi. To don haka ni abin da na fahimta na kuma yi imani da shi shine mutumin nan an kulle shi, ba a barin ya san me ake ciki. Saboda ni saninsa da ne, akwai abubuwan da in ya sani ba zai yarda su faru ba. Don haka ina jin jarida, kuma mutum ne ma'abocin karantun jarida, ina jin jaridun ma da ake bashi wani special version ake bashi, ana buga, tunda ana wannan ka'ida mun sani a siyasar duniya in akwai shugaban da ake caging a hana shi ganin mutane, kuma mai son jaridu na kamar Buhari, za a yi masa Trust ɗinsa ta daban, a yi masa Sun, a yi masa This Day ɗinsa da komai, abin da ake so ya sani shi za a buga a ciki a kai mashi ya karanta. Amma da sauran jama'a za su ɗauka ta labaran sosai ɗin bai sani ba. To saboda haka wannan shine abin da na imani da shi. Amma ba haka ba, kuma na ba shi shawara akan ai ya kamata in ana ta ma surutu akan wannan, in dai da imani da gaske ne ana so aikin nan, in ba za ka iya zuwa ka bibita akan aiki ba, ka appointing din ko minista ko special advisor ko special assistant ko wani department ta monitoring, ana approval na projects a council, shikenan sun san me da me aka yi, sun san me aka saki, me aka ba da umarnin a yi, shikenan sai su ta bibita su yi monitoring su tabbatar yana yiwa. Da sun ga an tsaya ko ba a yi ko an kau da kuɗin ko ba a yi amfani da abun ba, su je sanar da president, shi kuma ya faɗakar ya magana.
Kawai action.
Ba a ce kasancewar ku baka da shamaki a fadar shugaban ƙasa ba, ai ku za ku shiga yau da gobe ku gaya masa abin da ke faruwa.
Ina da shamaki, samun dama dai na gani shi tun da ya hau mulki ba kullum nake iya ganin sa ba. Ni ina da shamaki a ganin sa gaskiya, sai sa'a.
Duk da gudunmuwar da ka bayar da jajircewa.
To inda na isa da gudunmuwar da ne jajircewa, da ba ni da baban wani appointment yanzu ba. Ko baka ji labari appointment da aka bani, sai duk akwai yaran da muka ni na su camomi a jiha, wani ma bai ba chairman bane, ɗan executive ne, wani ma ɗan ƙaramin position ne. Yanzu wasu an ba su ministoci, wani an ba su MD, wani an ba su DGs. Amma ni da aka tashi bani appointment, sai aka bani board member na Owerri Medical Center. Medical Center Owerri aka bani wai board member, saboda ba a so na kusa da Buhari, an san hali na, ni dan fiki-fiki ne, ba na ganin ƙyale sai na faɗi gaskiya. Da haka aka bani board member, na ƙi zuwa. Akwai dattijan da ya mun ya tambaye ni wai me yasa ban je, wani ce rainawa ne, rainawa ne. Ya ce to don Allah dan annabi in shiru kai in faɗi komai. Ce ba zan faɗa mai ka taɓa na ce wani abu. A tacce ne na kusa da Buhari ya ce min wai na ji an baka appointment, ce ga abin da aka bani, ya baka je? Wani ce rainawa ne. Ya ce to Allah ka kace komai. Ce ba zan ce ba. Yau ga shekara nawa.
A mai girma sanata, idan muka ɗan koma baya lokacin kakar zaɓen da ta gabata, gashi kai ɗan jam'iyyar PRP ne, amma kuma mun ga da kai aka zo ake kare muhibbar jam'iyyar PDP, musamman tsagin Kwankwasiya, akan zaɓen gwamna.
Eh to, gaskiya abin da ya ja hankali na, gaskiya ni APC da na to a cikinta da kamar da ra'ayi da aƙida, na ɗauka gaske ne, na ɗauka Buhari zai yi abin da muke san zai yi na ya taimakawa talakawa, ya wane ne menene duk irin wannan, zai mai gaskiya, sai mai adalci, sai mai waye. Na ɗauka gaske ne. To da haka muka taho na APC don Buhari, muka taho, muka taho, tunda aka sa, tunda gwamna Ganduje aka kama shi kuru-kuru yana cin hanci, yana soka dala a jihu, tun da Ganduje aka kama shi ko muka san cewa yana sai da makabartu, yana sai da fili, duk wani ɗan takin fili in ka samu ka kai masa aka ba shi kuɗi ya baka. Tun daga nan na dawo daga rakiyar ita gwamnatin Kano, jikina ya sanyi. Ina Buharin amma jikina ya sanyi. Saboda haka da aka zo zaɓe na gwamna, dama ni ban yi Ganduje ba, ban yi Ganduje ba. Da aka zo zaɓen gwamnan ma kafin inconclusive, ni ban yi Ganduje ba. To kuma ban zo na yi Abba farko saboda ba a neme ni ba. Amma da shi mai girma jagora da shi Abba da Comrade da Buba Galadima da suka zo suka same ni, suka nemi in ba da goyon baya, dama sai faɗuwa ta zo daidai da zama, dama nan nake amma ban fito nuna ba. Sai na to alhamdulillah, tunda an san sai in yi da hujja, tunda an san ina yi. Amma da ba a san ina yi ba, na yi ne kawai da ra'ayi na, dan ganin dama na san can bai cancanta ba. Kuma na yi ne ina bin ɓangaren nan, kamar da na faɗa, na ce ni yanzu ma Kwankwasiya na shiga tukuna, har yanzu ban shiga PDP ba. To saboda ra'ayi, saboda aƙida, saboda fi sabilillahi na yi imani mun zo mun yi Buhari ma saboda zato, zaton zai kaza. To balantana wanda ya yi an gani, Kwankwaso ya yi an gani. To mun zo mun tabin mutum shekara 10 sha wani abu, muna dukan jikinmu da lafiyarmu da ajihunmu saboda zato. To ga wanda ya yi aka gani, kuma abin da ya yi nan babu wani mahaluki da ya kamasa, babu shi. Ba ɗan siyasar da ya kamasa, ba ɗan siyasar da ya ɗau komai na buƙatarsa da iyalinsa da komai ya ɗora ta akan buƙatar talakawa. Ba ɗan siyasar da ya zo ya abin da a zamanin yanzu ya kamata a yi a Najeriya, Najeriya mu ta arewa. Abin da muke buƙata ilimi, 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 sannan sai mu zo abinci, lafiya. Ilimi, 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 abinci, lafiya.
A ko me ya ja hankalinka kasancewa kana waccan jam'iyyar kuma ka dawo wannan tsagen kake taya su aiki?
Shiwa shi ai Kwankwaso ya an gani, shi jagora ya an gani. Saboda haka magana a juya shi ko za a yi zato ba zato, shi wannan zato ake zai yi, aka yi ta abin da aka yi. Shi ko wannan ya yi an gani ne, ai ya yi an gani.
Ai ni opponent ɗinsa ne da. Mamakin maske duk inda na je ne magana da manya a Najeriya yanzu ko a wani jiha, a ce ka kai da Kwankwaso nan da kake rigima, na ce i, to me yasa yanzu kake? Nace saboda kuskure ne da ba wanda ya cancanta ka masa.
Mai girma sanata, ba za a ce shi ma mai girma Buharin haka aka yi ta gaya wa mutane a baya ba, mai gaskiya ne, gashi gashi. Ba ka ganin shi ma sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso idan ya samu wasu za su iya zuwa su babbake shi ya kasa aiwatar da abin da yake so ya yi?
Ai babu wani kamar sa a Najeriya a yanzu, saboda Allah babu. Matsalanmu yanzu gaskiya, ku mun gafara, wasu samari na arewa kwaɗayayyu da suke yawo suna magana da sunan samarin arewa wanda ba su da kawa, kawai ana ba su 'yan kuɗi, suna magana wai su har yanzu ba su faɗi ɗan takara ba saboda kasuwanci. To ni shi fi damuna, kuma ba abin da za su iya yi. Amma jin daɗi na kuma samari na Najeriya, musamman na arewa, da Allah ya fahimtar da su, Allah ya ba su basira da fikira da fahimta, suka san cewa babu madafa, ba inda ya kamata su bi sai jagora Rabi'u Musa Kwankwaso akan magana shugabancin Najeriya. Don ba mai ƙaunar su kamar sa, ba wanda ya yi aka gani kamar sa, ba wanda yake yi domin su don talakawa kamar sa, ba wanda zai iya yi kamar sa, saboda an gwada shi an gani. Shi ne tsakaninsa da Allah, kuma shi ne ba shi da guntun kashi a takashinsa, shi ne ba zai wahala sayuwa ba, ba za a samu wahala komai ba. Amma sauran 'yan takarkaru, fi sabilillahi, akwai yanzu kwaɗayayyu, ba san ciwon kansu ba, ba san martaba kansu ba, sa nan san ɗauko wani can ɗan wani waje wanda shugabanninsu na farko su suka yi tagging ɗin arewa kan 'yan tsaki ne, ku rabu da su, ba ma neman 'yan arewa sai zaɓe ya zo, saboda 'yan tsaki ne, an wasa musu tsaba za su je. Ko kun ba kawai labari, yara ne, kun ba kawai labari, kun san Awolowo ya faɗi wannan. Wanda bai sani bai je tambayi mai gidansu ya ji. Awolowo cewa 'yan arewa ku ƙyale su, 'yan tsaki ne. In kawai in lokaci ya zo ma je, in muka watsa musu tsaba dole mu ebe su.
To ba za a ce kai ma idan aka yi maka wani dunkuli mai nauyi za ka iya bin wancan tsagin ba ka ce shine daidai?
To ai ma an yi na gani, na yi an gani. Shekara ta nawa ina siyasar. Tun da Rabi'u Kwankwaso yake gwamnatinsa ta Kano ta farko, ko ɗata ban ci ba. Ta biyu mu muka kafa ta. Gaba ɗaya political investment ya na CPC structure ta da Kano, da shi muka zo muka zauna a nan. Na taimaka masa muka zo a lokacin ba wanda ya isa ya ci zaɓe a Kano in ba CPC, saboda amanta a lokacin.
To a ƙarshe, mai girma sanata, me shawararka ga jam'iyyar PDP a kakar zaɓen da take gabato mu ta 2023?
Ito shawara ta ga jam'iyyar PDP a zaɓe mai zuwa, wanda in Allah ya sa na shige ta, ko da yake a yanzu ina da maganganu ma da waɗansu manyanta, shine diya da za a yi a ci zaɓe su yi mako da za a ci zaɓe sai an ɗau ɗan takarar da ya dace a ɗauka. Mu dai iya saninmu ko kuma iya sani na a matsayina na tsohon ɗan siyasa, a matsayina wanda na yi gwagwarmaya kashi uku a rayuwa a Najeriya, na yi aiki a gwamnatin Kano sai da na ƙure na zama chief, na yi aiki a gwamnatin tarayya sai da na ƙure na zama darakta, sannan na yi majalisar tarayya, na yi sanata, na yi national chairman. Saboda haka duk wani contact da connection a ƙasar nan ina da shi na 'yan siyasa, na tsofaffin ma'aikata, sannan kuma a matsayina na ɗan kasuwa da nake kasuwanci, ba inda ba na shiga a Najeriya da duniyar nan. Ina magana da mutane daban-daban. Ina so zan magana, kuma yanzu na fara magana ma da wasu 'yan manyan PDP. To ni zan gaba in Allah ya sa na miƙe kafa a cikin PDP, har na shiga na miƙe kafa, to gida-gida, gari-gari zan je in gaya musu gaskiya cewa in kuna so a ci zaɓe ku ɗau ɗan takarar da ya dace. Mu nan a arewa ba mu da wanda ya dace, wanda muka ga ya karɓu, wanda yanzu nan goro ne ɗan goma ake cewa, tare da ɗan goma kana fito da shi za a wawashe shi a saye shi, sai Rabi'u Musa Kwankwaso fi sabilillahi a nan arewa. Kuma ba wanda ya sai ci zaɓe a Najeriya ba arewa, babu shi. To a kuɗin ma, 'yan kudu da nake magana da su da dama su ma sun yarda da haka. Kawai iyakaci ɗan kwaskwarima za mu yi musu, mu ƙara taɓa su, su ɗan bar siyasar su da suka saba ta sai an ba su wani abu. Tunda mun san a 'yan takarar masu kuɗi za su fito da jakar kuɗi su ce za su ba su. To amma na san in suka ga cewa ga inda arewa ta gaba ɗaya, za su karɓi kuɗin kuma za su zo su taimakawa Su tabbatar da an ci in za a yi gwamnati da su. Saboda haka ni abin da muke faɗa, zan faɗa wa jam'iyyar PDP, lallai lallai su yi ƙoƙari su saka ɗan takarar da zai ci, kuma su ma sun sani. Wayansu kuma daga cikin suna national chairman na CPC, magwagwarmayar jam'iyyu da su, an ca taro da su na mitin na siyasa, sun san ko a cikin kwamitocin shugabanni ba na magana banza ko ba na wasa. Da haka ba son zuciya ne kawo ni ba. Wayansu ma mamaki suke a cikin su, wai yanzu ni, yanzu kai sanata hanga kai za ka yi Kwankwaso? Ce ƙwarai da gaske. Me yasa kai za ka yi Kwankwaso? Ce gaskiya, na ga gaskiya kuma aƙida, ra'ayi, tabbatar dan talaka nake. Sai gaskiya ne, gaskiya ne, wallahi haka ne fa, na ƙasar ce kaza kaza, to ƙasar kaza kaza, zan musu bayanin da san ƙasar kaza kaza ga abin da ya dace a ci zaɓe. Wannan shi zan faɗa PDP in Allah ya kai mu, Allah ya sa kun karɓe ni a PDP. In kun karɓe ni a PDP haka zan yi, in ba karɓe ni ba kuma to zan tsaya in kallo, zan taimaka wa Kwankwasiya a gefe. Wannan shine insha Allahu abin da nake tunani.
Turan daɗe, muna godiya, da fatan nan gaba idan mun nema za ka ƙara ba mu dama domin ci gaba da tattaunawa da kai akan al'amuran da suka shafi siyasa.
To Allah ya ba mu, ara mana lokaci, Allah ya sa mu dace. Na gode ƙwarai, madalla.